Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafri, da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Mina, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Niger, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zandar. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Eddie Music Studio.
Na kasa ɓoyewa, wanza na gayawa abin da ke raina.
Ina da kishi.
Na kasa mancewa, abubuwan na da yawa. Allah kai duba.
Ina da kishi.
Kishin ki yawa, kullum yana ta karuwa. Dan Allah ki gyarawa, ki canja rayuwa. Ki yarda ba zan ci amana ba, ba zan kula wata ba. Ni dai soyayyar ki ta ishe ni.
Akan ka ina da kishi mai tarin yawa ne, ko ya mace ta raɓe ka damuwa nake ni, wasu lokutan ma susucewa nake ni, in ta tunanin wai ko ka daina kula ni, kai ɗin na musamman ne, don ku a zuciya kai zane, kai kake sa mini zargi har kishi ya kama ni.
Magana ta gaskiya, ina son ki, ban haɗa ki da kowa.
Ina da kishi.
Saurara, saurara, kanki bani da kara, ko wata wake zai gani.
Ina da kishi.
Gyaggyara, gyaggyara, komai zo jejjera, ni da ke babin da ya saura.
Ina da kishi.
Ni ma ina da kishin sosai ne baki gane ba. Ni ma ina da kishin akan kike baki gane ba. Oh.
Ina da kishi.
Ban san ya za ka kalli abun ba, amma ya zama dole in faɗa maka gaskiya. Na kira ka ɗazun matanka ta ɗauka.
Amma wace wayar kika kira?
Ina ma zaton kai ne, kawai sai na ji matarka ce ta ɗauka.
Amma ya aka yi Nabila ta gano inda wayata take?
Ni ma ban sani ba.
Amma ki yi magana da ita?
Babu abin da ba mu yi ba, don mun yi zage-zage tare da ita.
Why Majida? Me yasa zaki magana da Nabila? Why? Haba dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. Amma Majida, me yasa kika biya mata? Majida, kin jawo min matsala.
Ina za ka je?
Zan je in kashe wutan da kika kunna mun.
Hubbi! Hubbi!
Tana da kishi tamkar biyan bashi, idan ta in ya kulle za ta haushi. Ina da kishi.
Hubbi! Hubbi!
Kai, wannan ba mota Alamin ba ce? Alamin! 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 To me Alamin yake a wannan gidan?
Yau mai gidan ba a nan yake ba kenan.
Eh, ai shi ba shi da wata takamammiyar ranar da yake nan ko baya nan, a duk sanda ya raya masa ake ganin sa.
In dai ana zaune lafiya ba komai, ai tun farko ke kika zaɓi hakan.
Haka ne Umma, ni na zaɓa, amma kuma komai ya kusa zuwa ƙarshe insha Allah.
Ban gane ba, komai ya kusan zuwa ƙarshe kamar yaya?
A gaskiya Umma, ba zan ci gaba da barin Al'amin yana ɓoye matarsa matsayina a wajensa ba. Zaman aure muke yi ba zaman dandi ba. Domin kuma Umma na lura ana zalunta ta. A gaskiya sai dai haɗa mu waje ɗaya.
Majida, kar ki sake ki tada fitina, saboda mijinki babu abin da ya ɓoye miki sai da ya gaya miki usulin gaskiya kika yadda, saboda haka wani zancen botsarewa bai taso ba. Kar ki je ki yi aika-aika. Majida, kar ki sake ki tada fitina, saboda mijinki babu abin da ya ɓoye miki sai da ya gaya miki usulin gaskiya kika yadda, saboda haka wani zancen botsarewa bai taso ba. Kar ki je ki yi aika-aika.
Hello? Dan Allah ina mai wayan? Da Allah kuna ina? Na san dole wata matsala ta faru. Kuna gida ko asibiti? Wani gida? Gidan su Minal? To shikenan, ina zuwa, ina zuwa yanzu nan.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
A yau muna da bako na musamman, shahararre ne, ambassador ne na Cashpay Data. Dan Allah, ku tafa masa. Ambassador, bismillah.
Ba na zo na muku tallan magani ba ne a yau. Na zo ne a matsayin ambassador na kamfanin datan Cashpay. Ni ne CEO na Kashful Ali. A matsayina na ambassador Cashpay, ina tabbatar muku da cewa wannan manhaja ta kawo sauyi mai girma a harkar data da biyan kuɗaɗe a Najeriya. Abu na farko da ya fi ɗaukar hankalina shine yadda Cashpay ke ba da MTN SME na kwana 30 a kan ₦500 kacal. Abin mamakin ma shine idan ka gayyaci mutane da yawa za su baka kyautar ₦50,000. A matsayina na shugaban cibiyar Kashful Ali, ni da ma'aikatana muna amfani da Cashpay a koda yaushe wajen gudanar da ayyukanmu, saboda network ɗinsu mai ƙarfi ne da kuma kwanciyar hankali. Ba kamar yadda aka saba ba, Cashpay ba ta cajin naira ɗaya ko kobo a yayin saka kuɗi. Saboda haka nake kiran duk wani mai sai da data ko airtime ko harkar tura kuɗaɗe a Najeriya ya koma Cashpay, domin nan ne ake samun inganci, riba, sauƙi cikin gaskiya.
Ina so na yi sana'ar data a Cashpay. Yaya zan yi?
Ki shiga manhajar Play Store ko Apple Store ki sauke Cashpay. Idan kika gama rijista sai ki bada namban wayarki a yi miki banner. Daga nan ki saka farashin da kike so.
Sai ki tallata shi ko ki posting, duk mai buƙata idan ya tura miki kuɗi sai ki tura masa data.
Ni ina da mutane da yawa, to ina so in gayyato su su zo Cashpay. Ta ya zan iya?
Yadda za ki gayyaci mutane da dama a cikin Cashpay kuma ki ci moriyarsa. Bayan kin yi rijista na Cashpay, sai ki ɗauki namban wayarki, ita ce referral code naki, ki tura wa mutane. Daga nan sai su buɗe Cashpay da shi. Za ki samu gagarumar garaɓasa a dalilin wannan.
Laure?
Na'am, Hajiya.
Laure, yaya za a ki kai wa baban Ummi abinci babu sinadarin gamsarwa?
Wallahi Hajiya, na manta ne.
Wallahi kin gan shi a falo yadda kika san an masa mutuwa.
Insha Allah Hajiya, ba ni minti kaɗan.
Unity Black Tea mai sa watsakarwa. Unity Black Tea duniya ne.
Idan kana so ka faranta ma iyalinka, to ka nemi ganyen shayi na Unity Black Tea domin samun armashi da walwala. Ganyen shayin Unity Black Tea duniya ne.
Falisha! Faliha! Yaran nan fa na ji suna amsa. Faliha! Ya yi kyau. Waya, ku taso, ku taho. Yanzu na gane abin da yake faruwa a gidan. Dama duk madarin nan da nake nema ku kuke shanyewa a ɓoye? To yanzu za mu tafi sama in je in samu Daddy in gaya masa. Oya, mu tafi.
Daddy.
Daddy? Ina Daddy yake?
Yara yara, yara yara, wai mai kuke so? Milki muke so, Kirima. Ya a sha shayi yara manya, a sha shayi yara manya.
Eh, babu shakka. Unity Milky Creamer ita ce tafi dacewa da yara har ma da manya, musamman ma idan za ku yi karin kumallo. Unity Milky Creamer, ga daɗi, ga garɗi, ga kuma ƙarin lafiya da kuzari.
Mai ƙara lafiyan nan tana da daɗi.
Isa, ka gama ne?
Eh, wallahi Hajiya, na gama.
To shikenan.
Masha Allah, sai dai in na je kemis na buɗe zan yi ƙoƙari sai in aiko mata da magani da za ta yi amfani da shi. Amma sai dai ta dinga magana a hankali kuma saboda kin ga buguwa ne a kai, in ta ɗan yi magana da yawa zai ɗan taɓa kanta.
Masha Allah. To shikenan. To mun gode. Amin, amin. Amin.
Mun gode. Allah ya saka.
Sannu.
Allah ya ƙara sauƙi.
To amin, amin. Amin, amin.
Sai an jima.
Hanan, Allah duba ki ga waye yake kira na.
Alamin ne.
Al'amin, ɗauki ki ce masa ina wani abu amma in na gama zan kira shi.
To. Hello? Tana aiki ne, idan ta gama amma ta ce za ta kira ka. Ya ce wai muna ina? Ya ce wai muna gida. Eh, muna gida. Eh, gidansu.
Saboda me zaki faɗa masa cewa ina gida?
A'a, ai gwara ta gaya masa. Izo iga aika aikar da matarsa mahaukaciya ta miki.
Haba Umma, ku yi haƙuri. Wallahi yayi Al'amin ba abin da ya sani a cikin abin da yake faruwa. Kuma matarsa ba hankali ne da ita ba, komai za ta iya aikatawa. Za ta iya aikata abin da ya fi haka ma kuma akan kowaye.
Kin ga Minal, ya sani ko kai ya sani, ni duk ba shi ne damuwa, kuma ba shi zai hana mu ɗau mataki ba, dan ba a bola muka samo ki ba. Ba zai yiwu yarinyar matarsa ta zo ta dinga ta zo ta kassara ki ba, ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa yadda ba.
Wallahi Umma, matan nan ko duk da muka sake haɗuwa da ita ko mu ko ita. Saboda yanzu din mata ci sa'a ne kawai ba za mu iya rigima da ita inda muke ba. Amma in dai halinta ne za mu sake haɗuwa da ita ai.
To ai kin ga irin abin da bana so kenan. Shi isa na ce gwara hukuma ta zo, saboda kada ta zo ta illata ku ko ku ku illata ta. Kin ga ba zai yiwu ba. To gwara manya su shigo cikin magana ai wata kan hanci, ni bana so. Ban son abin da zai ɗaga min hankali.
Umma, dan Allah ku yi haƙuri ku bar maganan nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka dai.
Yawwa, barka dai. Ni ne dai na sake dawowa.
To ya aka yi?
Eh, kin san kin ce idan mai gidanki ya dawo sai mu zo a gyara wutan shine.
Eh, ai na faɗa masa.
Al'amin ai na san shi sosai. Maƙocina ne fa a Aisami. Al'amin ne mijinki?
Ban fahimci abin da kake nufi ba. Waye Al'amin?
Al'amin da ya fita a mota mana. Ba mijinki ba ne?
Ka yi haƙuri. Ba mijina ba ne. Idan mijina ya da zai zo har gida ya sami ka ku yi magana, amma dan Allah ka sake dawa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Anto yake zo.
Waye yake nema na ne?
Wannan wanda kuke aiki tare ne.
Ok, je ka ce masa ina zuwa gani nan.
To.
Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu. Me ya faru da ke? Me yake faruwa?
Ba komai.
A'a. Minal, bai kamata ki rinka ɓoye min waɗansu abubuwa ba. Kusanci na da ke ya wuce wannan tunanin da za ki rinka ɓoye min waɗansu abubuwa abin da shafi rayuwarki. Nabila ta zo gidanku ko? A ina kuka haɗu da ita?
Mun haɗu da ita ne a wani joint da ni da ƙawaye na Hanan da Maimuna.
Bayan na kawo ki gida kenan na tafi ko?
Eh.
Amma ya aka yi ta san kuna wannan wurin har ta zo ta same ku?
Wallahi ni ma ban sani ba. Kawai dai muna zaune sai muka ganta ta shigo ta kai mun cifka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta tare ki da faɗa ne?
Kawai dai abin da ya faru ya riga ya faru.
Look, Minal, dan Allah ki faɗa mu. Me ya faru? Me ya taimaki?
Da ma ni kaɗai ta tadda, wallahi ban san iya abin da za ta yi min ba, da za ta iya hallaka ni. Saboda ta yi ikirarin cewa sai ta kashe ni idan har ta ƙara ganina tare da kai.
Da bakinta ta faɗa maki haka?
Abin takaicin ma a gaban kowa, a gaban ƙawayena, kuma akwai mutane a wajen. Kuma abin da ma ya fi damuna shine har magana ta koma gida wurin su Umma.
Haba Minal, ya za ki kawo irin wannan magana wanda yake da haɗari har cikin gidanku?
Alamin, na faɗa maka cewa da ta zo gurin ba ni kaɗai bace, akwai ƙawayena, su kansu ƙawayena ba wanda bata yi dambe da su ba. Kuma a gabansu duk wasu munanan kalamai da ta faɗa a kaina a gabansu ta faɗa, ta yaya kake tunanin cewa iyayena ba za su samu labari ba?
Wannan ciwon da na gani a kanki ta ji maki?
Eh.
Akwai ma buguwa a hannuna haka, sai ta wajen wuyana haka.
Kun je asibiti ne?
A'a, akwai wani makwacin mu a nan baya yana da pharmacy. Shi ne aka kira ya mun dresser.
A ai ba za a duba ki a kemis ba kawai. Saboda haka mu je moto sai na kai ki asibiti a duba ki yadda ya kamata.
A'a, yayi Al'amin, ni na ma ji sauƙi.
Dole sai an je an duba ki, an tabbatar da cewa baki da wani problem a jikinki, an maki general check up. Saboda haka ina so ki je ki shiga ki gaya masu Umma, sa'annan kuma ki ba su haƙuri. Idan na dawo zan ji ƙara zuwa in ba su haƙuri da kaina na wasan mamma.
Yaya Al'amin, ni ba na son ka damu. Kowa ya san cewa ba laifinka ba ne ba.
Kin ga ya isa haka nan. Minal, kin fi kowa sanin cewa ba na son musu. Saboda haka shiga gida ki fito, ina jiran ki.
To shikenan, ina zuwa.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani, in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'innan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi, wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
Economics. What is economics this semester? Okay, so here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data NEPA.
TV cable duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data tushen sadarwa. Sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data tushen sadarwa.
Eh, bi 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 bi.
Ya saka miya. Bari in je in yi wanka. Kina zafi. Wa.
To.
Ka kake cin abinci na bayan ka san yau dai ba ranar girki na ba ne. Ni dai bana so ka haɗa da anti wallahi.
Ai ko ya haɗa. Yaya? Wani abinci ba na kana ci a nan. Shi kuma wancan wa zai ci maka?
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Zo ka wuce dan Allah, ni bana son irin wannan da kake, kar ka ƙara min irin wannan. Wannan fa.
Ai zan cinye duka.
Zauna ka ci wala ko babu daɗi wannan abincin zaka ci. Ranar girkin da ne zaka ɗauko min wani abinci kana ka kama, zauna ka ci. Kan asiri. Salinci.
Yan rainin wayo.
Ba komai. Ba tare kake ba ko ka san kishiya da reni.
Kuna so ku san menene sirrin? Bari na baku wannan sirrin. Adakawa Kori shine sirrina.
Domin samun Adakawa Kori a wajen su dealers ɗin, sai ku tuntuɓe su kamar haka: Alhaji Yusuf Abdullahi, Alhaji Aminu Magama, Mazaf Mini Depot, Hamir Investment, Bello Nuhu Baba, Muhammad Gogori, Ibrahim Manchos, Ibrahim Fafa, Alhaji Ado na Ibrahim Ɗan Yaro. Samun ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a nan ba kamar haka: 08088880548. Sai kun zo.
Sannu.
Yaya haka? Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yau kowane irin bawa ita. Inda ya zo ya ɗaga hannu ya addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe.
Wannan zafin ciwo ne, malam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba. Wayarsa kawai za ka buga. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka sami Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Yanzu haka na zo ina garin Kano. Duk matsalar da ke ga mutum, ya yi magani, ya yi magani, bai san ko menene ba, to ya mini magana. In Allah ka ɗauki lamba ta ka kira ni, duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Hello Muktar.
Malam Alamin, ya aiki?
Aiki alhamdulillah, ɗazun madan take tuna min cewa ai ashe kun tashi.
Wallahi mun tashi. Yanzu haka ma muna Kuntau.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin, amma ɗazu fa kamar motar ka na gani ka fito cikin wani gida kusa da gidan da muka tare.
Ni kuwa?
Tabbas motar ka na gani.
Domin har lambar motar sai da na gani. Sai da ma fa na ɗan bika na ƙwaƙƙwalla kira. Baka ji ba.
Ah, Malam Muktar, gaskiya ba ni ka gani ba, sai dai irin mota ta gani.
Kai. Gaskiya gaskiya Al'amin, to lallai ka kamar ta yi yawa. Sak motar ka fa, har da plate number fa.
Ba ni bane, don tunda muka tashi aiki ina gida har yanzu ban fita ba. Idan na samu lokaci zan zo gidan sai mu gaisa ko?
To maybe za ta iya yiwa kamar na gani.
Alright, na gode.
Amin, amin. Allah ya bada iko. Kai. Amma fa an so a shafe min tunani. Yanzu wannan ba Al'amin ba ne?
Har kun fito? A'a, a'a, isa lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya ofis?
To mun gode Allah. Alright. To insha Allah. Bye bye. Alright, to. Za mu
Eh, na faɗa mata cewa za mu je asibiti mu je.
Okay, to alhamdulillah. Amma ba dai ranta bai ɓaci ba dai ko? Hmm? Are you sure? Kin tabbatar? To babu da Allah sai mu tafi aiko? Wallahi.
Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam.
Sannun ku dai.
Ah, barka dai.
Ya gara?
Alhamdulillah. Ya.
Habib ga Al'amin, Al'amin ga Habib.
Ah.
Alamin.
Na'am, barka dai. Alhamdulillah.
Masha Allah, ya jin daɗi.
Ya alhamdulillah. Ah, kamar mun taɓa haɗuwa ko?
Ai gaskiya abin da kamar bai mun taɓa haɗuwa ba gaskiya.
Allah sarki, amma tana yawan ban labarin ka.
Ina za ku je ne?
Eh, za mu je asibiti ne, ba ta ɗan ji daɗin jikinta ba ne.
Ni ke damun ki?
Wallahi tun da na tashi da safe har na je ofis na dawo, to bana jin daɗin jikina, shine za mu je asibiti.
Ke to normal ne. Za ku iya zuwa.
A to tun da ka zo kawai sai ka kai ta asibitin, ina ga haka zai fi ko?
A Minal, kina ji, ku je duk abin da yake ciki ki sanar da ni. A karka damu, ku je kawai, ba matsala.
Ai hakan?
Ai ma riga an yi, saboda bai kamata a yanke maka niyyar ladan ka ba ko?
Gaskiya ne.
Normal ne, za ku yi tafiya.
Ƙwarai da gaske. Alright. To sai mun dawo. Alright. Thank you. Alright. Na gode sir. Alright.
Bye bye, sai mun dawo.
Yawwa, da lafiya.
Shin ko kun san kowane irin magani da ake amfani da shi da itatuwa a tsiranni, furanni, dabbobi da cikin ruwa ake samo su? Sannan muna rayuwa da wasu magunguna, amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wasu sanin wannan magunguna wanda suke sarrafa shi. Da yawan cututtukan da suke damun al'umma ya samo asali ne a lokacin yarinta, ta hanyar wanka a rafi da wasan ƙasa wanda ba sa yin tasiri a jikin mutum har sai in ya girma. Su haifar masa da illoli kamar fitsarin jini da kuma ƙanƙancewar al'aura, zafin fitsari da saurin inzali da kuma sauransu, waɗanda suka zama daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa. Ma'ana biya wa kai buƙata daga maza har mata, yana sanya zafin tafin ƙafa da kuma ciwon baya, yawan ciwon kai da zafin jiki da saurin mantuwa da kuma ciwon mara. Mun yi wannan bincike ne tare da nasarar canja tunanin mutane ta hanyar amfani da maganin Islamic medicine daga cibiyar 'yar barwa, wato Alwahid Islamic Medicine. Haka ne yasa muka ware magungunanmu wajen yin aikinsu. Masu ɗauke da HIV a wata 3 kacal ake rabuwa da shi da izinin Allah. A watan farko maganin na kashe duk wasu ƙwayoyin da ke cikin jini. A wata na biyu yana shiga cikin ƙashi. A wata na uku yana shiga cikin ɓargo ya lalata duk wata illa da ya yi, a warke da izinin Allah. Akwai ingantattun magungunan basir kowane iri, hawan jini, sikila, typhoid, malaria, ƙuraje a sanadin pimples ko kuma bleaching, ciwon ido ko da yana ruwa ko kuma gani dishi-dishi. Sannan muna yin gwajin cuta ta hanyar ilimin kimiyya kafin mu bada magani. Za a same mu a Kano akan titin Zero, sannan kuma za a same mu a Sokoto da kuma Yobe.
Kuna yawan fama da ciwon mara, fitan farin ruwa, zafin fitsari, rikicewan al'ada, ƙarancin sha'awa, rashin haihuwa, duk a sanadiyan infection? Tam, albishirinku ‘yan uwana mata. Cibiyar Alwahid Islamic Medicine ta yi muku babban tanadi domin samun saukin ku. Sannan muna aika saƙon mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Ya isa a gare ku insha Allah cikin aminci. Za ku samu ofis ɗinmu a Zuro, ƙarshen gidan zu, kusa da police station. Sahal Plaza, shago mai namba 5, saman bene. Cibiyar mu ta Alwahid tana maraba da zuwan ku.
Ƙanwata na gani a ɗakinsa, kuma ga mahaifiyanmu nan.
Mun yi masa yarjejeniya, mun ce babu shi babu ita. Kuma kawai sai muka neme ta muka rasa. Ina zuwa ɗakinsa sai na gan shi yana ƙoƙarin cire mata kaya.
Yaya Fadil, ka ji tsoron Allah. Iya ɗakin kawai ka ga na shiga, amma bayan haka ba ka da wani abu da za ka faɗa, kuma babu abin da ya faru.
Muddin ina raye ni dai, idan ina numfashi, wallahi ba zai taɓa auren ta ba, dan ba zan bari ya aure ta ba. Gwara in karta da ya aure ta. Wannan ne.
Wallahi idan aka raba ni da Nawaf, babu wanda zan aura a matsayin miji, babu wanda zan iya zama da shi.
Wannan gayyatar ta da kai ta shigo ɗakinka zai iya ɓata maka komai a rayuwarka. Sa'ilin zai iya zuban maka da mutunci a idan al'umma. Sa'ilin nan danginka da 'yan uwanka duk za su fahimci wani abu na rayuwarka wanda ba mai kyau ba.
Wannan abu kuma da ya mana, Allah zai saka mu.
Wallahi cire soyayya Asalamiya a raina ba ƙaramin abu ne mai tashin hankali.
Wallahi Umma, ni ba zan iya rayuwa ba tare da Nawaf ba. Wallahi ina son shi. Wallahi sai dai ta abin da za a yi a yi, amma ba wanda ya isa ya raba ni da Nawaf.
Wallahi bata isa ba, duk abin da za ta sai dai ta yi, amma wannan ɗan iskan ba zai aure ta ba. Ya zama dole mu ne za mu zaɓa mata wanda zai aure ta, mai mutunci, wanda ya san mutuncin iyayenta, wanda ya san darajar mutane.
Wallahi yaya baka isa ba, tunda ba kai ba ne ka haife ni.
Ai ta dinga mata irin wannan izaba har ranar yau mata kulu, har sai ta cire ɗan nan a cikin ranta.
Dakata! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ya kamata hankalinku ya dawo jikinku. Ba a ɗaukan hukunci cikin zafin rai, ya kamata ku gane cewa da hankali ake samu a samu mafita, amma ba da wannan yanayin da kuka to ba.
To yanzu ne daidai lokacin da ya kamata a ce ka sanar da ni komai.
Duk abin da ya samu matar da zan aura, to wallahi tallahi sai dai masa abin da zato bai taɓa zata ba.
Shi kuma hauka yi, mu ma za mu ga mu fi shi hauka. Haukan namu mai lasis ne.
Inda duk mutum ya ga 'yarka, to ba wai ya tare ta a titi a ƙulla abin da iyaye ma ba su sani ba.
Sai ka bincike su, ka san waye shi, wa ya yake, ya asalinsa yake.
Aslamiya, ya na ganki a nan kuma?
Ya ba za ka ganna a nan ba, tunda kai kana tsoron ka je inda nake.
Aslamiya, dan Allah ka ki da Aslamiya!
Har inda kake.
Son zuciya ne, saboda iyaye sun hana ka yarka sai ka kama ka kashe ta.
Abu cikin ƙanƙanin lokaci farin ciki ya koma baƙin ciki.
Kama ta dan Allah ku shiga da
Munafiki, kashe ta. Ta shari'a wallahi sai a lahira.
Ai ba za ka ganta ba, domin a inda ka yadda gawar, a nan ka yadda wayar.
Ka bayyana wa duniya gaskiya ko kai ma ka ja wa kanka zuwa lahira.
Dan Allah kin ga ki haƙuri. Wallahi wallahi bai shirya zuwa lahira.
Eddie Music Studio.
Na kasa ɓoyewa, wanza na gayawa abin da ke raina. Ina da kishi. Na kasa mancewa abubuwan na da yawa. Allah kai ruwa. Ina da kishi. Kishin ki yawa, kullum yana ta karuwa. Dan Allah ki karawa, ki canja rayuwa. Ki yarda ba zan ci amana ba, Gaskiya ina son ki, ban haɗa ki da kowa.